Tatsuniyar mu ta gaba tatsuniya ce akan wani mutum da ‘yarsa. Wata rana wani mutum da ke garin Yamutsawa ya je gidan sarkin garin, ya ce yana so zai ba sarkin ‘yarsa ya aura. Shi kuwa sarkin Yamutsawa ya daɗe da matansa biyu. Da sarki ya ji haka, sai ya sanar da shi cewa ba zai ƙara aure ba, idan ma ya auri mace ta uku, to kuwa zai gille mata kai. Sai mutumin nan ya ce ya ji, ya yarda ya aure ta, ko da kuwa zai gille mata kan ne. Shi kuma mutumin daman malami ne ɗan baiwa, shi kenan sarki ya amince ya aure ta. Kamar yadda sarki ya faɗa, washe garin ranar da amarya ta yi kwanan farko a gidansa, sai ya sa aka fille mata kai, amma kuma kullum idan an fille kan, jim kaɗan sai ga wani kan ya fito. Ana nan sai matan sarki biyu suka samu ciki, amma ita ba ta samu ba. Ganin haka sai uban amarya ya sauya mata kama, ya umarce ta da ta bi sarki lokacin da zai fita farauta. Sai ko ta sami juna biyu a wannan lokaci. Bayan 'yan watanni ciki ya fito, sarki ya tambaye ta, "A ina kika samu wannan ciki?" Bata tsaya wata inda inda ba, sai kawai ta ce, "Kai ne kai mani." Shi kuma ya musanta, amma sai ta yi masa bayani dalla-dalla cewa ai ta sauya kama ne sanda suka haɗu a lokacin da ya je farauta. Da sarki ya ji haka sai ya ce, "Ai mai waɗancan kamanni da kika faɗa ta fi ki kyau." Da ta ƙara yi masa bayani sai ya amince lallai shi ne mai cikin. Bayan wani ɗan lokaci kuma sai sarki ya tara matan nan su uku, ya ce kowace ta je ta haihu a gidansu. Sai kowace ta kwashe kayanta ta tafi gidansu. Ba da daɗewa ba kuwa sai ɗaya daga cikinsu ta haifi ɓera, ɗayar kuma ta haifi yaro ƙadangare. Ita kuma amarya sai ta haifi ita kuma amarya 'yar malam ta haifi ɗa, kuma ya yi kama da mahaifinsa, wato sarki. To daman ita wadda ta haifi ɓera ta haihu ne a cikin toka, wanda ta haifi ƙadangare kuma ta haihu ne a daji. Ita kuma 'yar malami, amarya kenan, ta haihu ne a gidan mahaifinta. Shi ya sa ta haifi mutum. Bayan sun gama wanka, jikin kowa ya yi ƙwari, sai kowacce ta koma ɗakinta, wato gidan sarki kenan. Yara yara, saboda halin lokaci za mu tsaya a daidai wannan wuri, in ya so a tatsuniyar mu ta gaba sai mu ɗora a inda muka tsaya.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.